San barka. Yau Talata za a fara jigilar wato ɗaliban Najeriya da suka makale a Sudan, wanda rikici ya ritsa da su. Mai kallo da sauraron mu, idan har yau kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa 'yan Najeriya da rikicin ƙasar Sudan ya ritsa da su za a fara kwaso su wato yau Talata 25 ga watan Afrilun shekarar 2023. Sannan kuma hukumar bayar da agajin gaggawa ita ce ta tsara yadda za a yi jigilar 'yan Najeriyan domin dawo da su gida Najeriya. Sannan kuma tuni har motoci ɗauke da 'yan Najeriya suka fara baro Sudan domin tseratar da su daga rikicin da ya ritsa da su a Sudan. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha ta mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA ta sanar da fara jigilar kwaso 'yan Najeriya su 5,500 da suka makale a ƙasar Sudan, wato yau Talata 25 ga watan Afrilun shekarar 2023. A cewar daraktan ayyuka na musamman na hukumar ta NEMA, wato Mr. Onomode Bamidele, tuni har shugaban hukumar ya isa birnin Alkahira na ƙasar Masar domin daidaita yadda za a kwaso mutanen, a cewar rahoton The Tribune ta rawaito. Bamidele ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da gidan talabijin na Channels TV a ranar Litinin, wato a yayin da yake tabbatar da cewa shirye-shirye sun yi nisa sosai kan dawowarsu, ya kuma bayyana cewa yanzu nan na yi magana da jakadancin Najeriya da ke Khartoum, Olaniyan, sannan maganar gaskiya ita ce akwai shirin fara jigilar ranar Talata, wato yau da safe. Yanzu da nake magana da ku, shugaban hukumar NEMA Mustapha Ahmad yana birnin Alkahira, saboda ta wannan hanyar ne muke so mu yi amfani da ita. Akwai wani gari da ake kira Luxor da kuma wani daban, don haka ofishin jakadancin Najeriya na Khartoum da shugaban NEMA za su shirya yadda tafiyar za ta wakana cikin tsari. Ya bayyana cewa ɗalibai da sauran mutane kimanin 5,000 ne aka sa ran kwaso su, amma za a fara kwaso mutum 2,500 zuwa 2,800, ciki har da iyalan ma'aikatan ofishin jakadancin Najeriya. Wani bidiyo da ɓangaren dakarun Rapid Support Force masu yin biyayya ga wato Janar Hamdan suka sanya a Twitter ya nuna wata mota ɗauke da 'yan Najeriya suna shirin baro ƙasar Sudan. A wani rahoton na daban kuma, kun ji cewa kamfanin jirgin saman na Air Peace ya shirya tsab domin dawo da 'yan Najeriya gida daga ƙasar Sudan. Shugaban kamfanin wato Allen Onyema shi ne ya tabbatar da hakan, inda ya ce kamfaninsa ya gama shiri domin fara jigilar 'yan Najeriya ɗalibai waɗanda rikici ya ritsa da su a can Sudan. Ƙarshen rahoton kenan, mami kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Muna addu'ar cewa waɗannan ɗalibai Allah ya sa a yi jigilarsu lafiya a dawo da su kuma Najeriya lafiya. Sannan kuma waɗanda abin ya ritsa da su, su ma Allah ya ba su wato ikon dawowa cikin gidajensu lafiya. Sannan kuma muna godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da kuma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai. Mun gode, bisalam.